Da Inyamurai suke yi, Inyamurai da 'yan kudancin Najeriya tun daga South South, musamman South East, yankin Inyamurai sun mai da sata 'ya'yanmu sana'a. 'Ya'yanmu ake sata ana kaiwa Turai, 'ya'yanmu ake kaiwa Port Harcourt, 'ya'yanmu ake kaiwa Rivers, 'ya'yanmu ake kaiwa ina, 'ya'yanmu ake kaiwa. Kullum sata 'ya'yanmu. In kana sauraron kafafen watsa labarai, kullum 'ya'yanmu sun ɓace. Abin da ya faru kwanan nan, duk wanda yake sauraron Human Rights Radio ko ya ga wani mutum da aka kawo mai aure da Bahaushiya. Ka san matar Bahaushe duk ban san wanda ya kai ta sakaci ba. Ka tafi neman abinci ta dawo ta ce ɗanka ya ɓace. Ita matar Bahaushe ba ta ganin wannan a matsayin laifi. Matan Hausa Fulani, ka tafi yawon neman abinci ka dawo ta ce maka ‘'ya'yanka fa bata gansu ba, bata ma san inda suka yi ba. Ita tana ganin wannan amsa ce ta baka mai kyau ma da za a bata lada. Haka matar Bahaushe take. Eh, to kaji, to irin wannan mata aka samu wasu mutane sun zo sata ‘'ya'ya, suka kama haya gida ɗaya da su. Matar tana nan tana fakaita hankalinsu, da ta lura cewa masu sakaci ne sai ta kwashe 'ya'yan. Ɗaya daga cikin 'ya'yan an kai shi ƙasashen Inyamurai ko ka ce kudancin Najeriya, ɗaya kuma an saida shi nan gidan marayu a Buwari, nan gidan marayu a nan Buwari an saida shi. Sai da aka matsa aka bi hanyar da aka bi, Allah ya ana ganewa. Daga cikin irin waɗannan yara da ake sacewa su yi ɓatan dabo, mu an sace yaronmu da ni da kakarsa uwa ɗaya uba ɗaya muke. Har yau yaron nan labarin kenan, ba yaron, ba yaron, ba labari tsakanin Islamiyya zuwa gida. Ƙarshe a nan cikinku da yawa kuna da irin wannan kes da yawa. Mu 'yan kudu, Inyamurai da 'yan kudancin Najeriya, ba sata 'ya'yansu muka yi ba. Yarinya ce ta ga musulmi Bahaushe tana son ta aure shi, maimakon ya ci gaba da lalata da ita sai ya ga zai aure ta, sai ya ɗauko ta ya kawo ta Kano wajen iyayensa. Duk wanda ya ɗauko mace ya kawo gidansu ya nuna aure yake so yi, ya musuluntar da ita kuma yana so ya aure ta. Amma duk duniya ta tashi aka yi ta magana, ya sace yarinya, ya yi wane ne, har aka samu wani sarki daga nan arewa mara kishi, ko ce mara hankali, suka ɗau yaron nan suka ba waɗancan mutanen, aka yi ta wulaƙanta shi. Ina jin in ba kwanan nan ba yaron nan bai dawo ba. Suka yi ta wulaƙanta shi. Kowane laifi ɗansu ya yi, za su ɗauki ɗansu daga Akwa Ibom kai su baka, ka zo Kano ka mai hukunci. Za su yi haka. Amma mu nan saboda wauta aka ɗauki yaron aka ba su, suka karɓa yarinyar su, suka ci gaba da wulaƙanta yaron, suka sanya mai sharri iri-iri. Na san akwai wanda ya tsaya masa, Sanata Kabiru Gaya, Allah ya saka masa da alkhairi. Duk wanda ya abun alheri faɗa muke yi, ya tsaya ma yaron Sanata Kabiru Gaya, kuma ya yi ƙoƙari. Kuma muna sa ran zuwa yanzu yaron an samu sauƙin al'amari, an dawo da shi nan arewa, amma kan an ji jiki. To mu sata 'ya'yanmu da suke yi, muna kira ga gwamnati. Wannan sata 'ya'ya da ake daga arewacin Najeriya zuwa kudancin Najeriya, gwamnati ku ɗauki mataki a kai kafin abin ya zama fitina. Wannan shine kiran mu ga gwamnati, kuma kai tsaye gwamnati su ɗauki mataki akan 'ya'yanmu da ake sacewa daga Northern Najeriya ana tafiya da su East. Gwamnati su ɗauki mataki kafin abin ya zama fitina. Mafi yawan masu sata 'ya'yan mutane Inyamurai ne. Inyamurai, ba mu jin tsoron faɗin magana kan kowa, su ke sata 'ya'ya mafi yawa, sata 'ya'ya. Yanzu waɗannan masu sata 'ya'yan suna nan an kama su, sai wannan ya nuna wannan, wannan ya nuna wannan. Sana'a ce, business ne. Wai sun ce wai da tumaki da yara a north, wai kawai kaman abin nan ba mai shi, ba mai shi. Kuma suna iya ce mana haka din. Dalili, kai ne ka ɗebi 'ya'ya 10 ka kai su almajiranci, wancan ya ɗebi 7 ya zuba, sai a ɗauka haka muke, ko ba haka ba? Wannan matsala ta ishe mu. Amma Bahaushe ya ce in ɓera da sata. Kun gane karatun? Mu ina gidajen marayun namu? Ƙungiya irin Izala, ina gidan marayunta? Ɗariƙa, ina gidan marayunku? Ko ba haka ba? Ko sai faɗa? To ko aje faɗa ga aiki. Ko ba haka ba? A aje faɗa a zuwa aiki, in an gama ya koma faɗa. Da kaga an koma faɗa an goshi, duk inda kaga faɗa an goshi. To yanzu ga aiki ƙasa. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun.
'Ya'yanku ake ɗiba ana sayarwa kamar kaji. Wannan yaron ga abin da aka sai da shi, wannan ma ga abin da aka sai da shi. 'Ya'yanku ake ɗiba ana sayarwa. Ai ko dai 'ya'yan nan Allah ya baku su, ai ina ga dai ba ƙaramin aiki ba ne jima'in kafin a haifi 'ya'yan, amma ku bar su a zo ana ɗiba kamar dabbobi. To wannan abu muna so gwamnati ta ɗau mataki a kai. Bai yiwuwa a ce muna son gwamnati ta rufe duk wani orphanage wanda yake da alaƙa da wani addini, ya zama gidan marayu yana ƙarƙashin gwamnati. Saboda mu yanzu a ce fasto da shi aka haɗa baki da fasto aka saci 'ya'yanmu, ya za a mai yadda? Kaga mu yanzu da mun ga wani fasto, abinda muka ɗauka ɓarawon yara, ko ba ka ba? Da fasto ake haɗa baki mai orphanage ana mana sata 'ya'ya. To kaji yanzu kai da limami ne aka sato ɗa aka kawo ya saya, la ilaha illallah, za a ɗau hotonsa ta kwance, a ɗauka ta tsaye, a ɗauka ta sama, a ɗauka ta ƙasa, a ɗauka ta gefe, a ce ga liman ya yi kaza. Ko ba haka ba? To sai Allah ya sa ba mu bane, ta Allah ya kare. Fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimina. Don haka muna kira ga hukuma a ɗau mataki akan sata 'ya'ya. To kaji shi fa gidan marayu da ake magana ba fa gida bane kawai haka nan, wuri ne da yara marayu ke samun kwanciyar hankali, kuma yana da wato wani mahimmanci, strategy na mahimmanci wanda yake ba da mafita ga mushkiloli na karantar da yaran. Idan an tara su wuri ɗaya an fi samun dama a karantar da su, a ba su lafiya, a kula da lafiyar su kenan, a ainihin kula da su ta fuskar siyasa. Idan aka ci gaba da ɗaukar 'ya'yanmu marayu, wata rana su za a sa gaba a yaƙe mu. In dai ana ci gaba da kwashe 'ya'yanmu marayu, wata rana su za a sa gaba a yaƙe mu a siyasance, a yaƙe mu a addinance, a yaƙe mu ta inda ba ka tsammani. Sai muna ganin lokaci yayi da gwamnati za ta sa ido akan orphanage. Mu musulmin Najeriya muna da complain akan orphanage, musamman orphanage da suke ƙarƙashin coci, ba mu yarda da su ba. Ba mu yarda da su ba. Kuma idan an ci gaba da samun 'ya'yanmu an saida su a wurin, to fa abin ba zai yi kyau ba, rai zai ɓaci gaba ɗaya. Don haka muna kira ga gwamnati a ɗau mataki. Allah ta'ala ya ɗora mu kan daidai. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.